Duniya. Shugaba Putin ya dage cewa matakin Ukraine na bayan nan na kare kanta ba zai sauya shirin sojojin Rasha ba. A jawabinsa na farko a bainar jama'a tun bayan nasarar da Ukraine ta samu a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar, Mr. Putin ya ce baya gaggawa kuma harin da aka kai a Donbass na katurba.
Vladimir Putin said Russia was in no hurry to complete what he called
A cewar wakilin BBC, Vladimir Putin ya ce Rasha ba ta wani gaggawar ƙarasa abin da ya kira sumaman soji na musamman, inda kuma ya yi alƙawarin ba za a sauya tsari ba. Mr. Putin ya kuma yi gargaɗin cewa har yanzu Rasha ba ta kai ga tura dukkanin sojojinta ba, inda ya yi barazanar ɗaukan mataki mai tsauri idan Ukraine ta ci gaba da kai hare-hare. Tun farko Mr. Putin ya faɗa wa Prime Minister India Narendra Modi cewa yana yin duk abin da ya kamata na kawo ƙarshen yaƙin. Yana mayar da martani ne kan kalaman Mr. Modi cewa ba lokaci ba ne na yaƙi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ana ci gaba da ƙaddamar da bincike kan yiwuwar Rasha ta aikata laifukan yaƙi a Izium da ke arewa maso gabashin Ukraine ɗin. An tono gawarwaki daga wani ƙatoton kabari a birnin da Ukraine ta ƙwace daga sojojin Rasha a baya-bayan nan. Jami'an Ukraine sun ce an binne fiye da mutum 440 kuma galibin su farar hula ne.
It's unclear at this stage how all of these people died, but they say there is one grave.
Wakiliyar BBC take cewa babu wani sahihin bayani kan yadda waɗannan mutanen suka mutu, amma sun ce akwai wani kabari ɗauke da gawarwakin sojojin Ukraine kusan 25 da aka ga alamun azabtarwa a jikinsu. Yayin da Birtaniya ke shirye-shiryen jana'izar ban girma ga Sarauniya Elizabeth ta biyu, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki matakin da aka ɗauka na gayyatar yarima mai jiran gado na Saudiya. Muhammad bin Salman na cikin jerin shugabannin duniyar da aka gayyata su halarci jana'izar a Westminster ranar Litinin. Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen yamma sun yanke cewa akwai yiwuwar Muhammad bin Salman ne ya ba da umarnin halaka ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi a 2018, zargin da yariman ya musanta. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Campaign Against the Arms Trade ta zargi Saudiya da sauran sarakunan yankin Gulf da amfani da jana'izar sarauniyar a matsayin wata kafa ta ɓoye bayanansu game da take haƙoƙin bil'adama. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Haiti na cewa zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati ta ɓarke a ƙasar, inda ake fashe-fashe da sace-sace tare da neman Prime Minister Ariel Henry ya gaggauta yin murabus. Jerin zanga-zangar da aka soma tun watan da ya gabata ya ƙara samun karɓuwa a farkon makon nan lokacin da gwamnati ta sanar da matakin ƙara farashin man fetur da sama da kashi 100.
In the capital, Port-au-Prince, protesters set up barricades and blocked roads with
Wakilin BBC ya ce a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar, masu gangamin sun kafa shingaye tare da rufe tituna da tarin tayoyi masu ci da wuta. Tashin hankalin da ake ƙara samu a ƙasar ya ɗaiɗaita dubban mutane cikin 'yan watannin da suka gabata. Kafafen yaɗa labaran Siriya sun rawaito cewa an kashe sojoji biyar a wani hari da Isra'ila ta kai kusa da tashar jirgin sama ta Damascus. Kamfanin dillancin labarai ya ce harin ya lalata gine-gine, amma an daƙile wasu daga cikin makaman masu linzami da aka harba. Ƙungiyar nan da ke sa ido kan haƙoƙin bil'adama ta Syrian Observatory Group da ke da mazauni a London ta ce Isra'ila ta kai harin ne kan wurare biyar inda ƙungiyoyin mayaka masu samun goyon bayan Iran suke, kuma an kashe biyu daga cikin mayaƙan. Ba kasafai Isra'ila take magana kan hare-hare ɗaya biyu da ake kaiwa ba, amma ta tabbatar da kai ɗaruruwan hare-hare kan masu alaƙa da Iran da ke Siriya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda rahotannin suke cewa aƙalla mutum 30 sun rasa rayukansu yayin da gwammai suka ji raunuka a artabin da aka yi akan iyakar Kyrgyzstan da Tajikistan. Ƙasashen biyu kan yi fada da juna kan iyakar da suke takaddama a kai tun bayan rugujewar tarayyar Soviet. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Sabon faɗan da ya ɓarke a farkon makon da muke ciki ya ƙara rincaɓewa duk da cewa ƙasashen biyu sun amince su dakatar da buɗe wuta. Ɓangarorin biyu na zargin juna da saɓawa yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Kyrgyzstan ta ce mutum 24 suka rasa rayukansu a faɗan. Ita kuwa Tajikistan ta ce mutum aƙalla uku ne suka mutu a ɓangaren ta. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce mutane 20,000 sun tsere daga gidajensu domin kauce ma tashin hankalin.
Rikicin ya sa an sake nuna damuwa akan ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Mutum kusan 50 ne suka rasa rayukansu a faɗan da aka yi tsakanin ƙasashen biyu a shekarar 2021.
A gaida Raliya Zubairu. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a Najeriya, hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta yi ƙarin haske game da ƙoƙarin da take yi na tsaftace kundin sunayen masu zaɓe gabanin babban zaɓen ƙasar da za a gudanar a shekara mai zuwa. Bayanin ya biyo bayan shakku ne da wasu ƙungiyoyi suka fara nunawa, tare da zargin akwai wasu kusassari a aikin tsara sunayen masu zaɓen. Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yawun hukumar, ta yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Kamar yadda muka sani, a dokokin zaɓe ya tanadar da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta ta yi rijista wa duka wa'anda suka kai shekarun kaɗa ƙuri'a domin ba su daman kaɗa 'yancinsu. Hakanan kuma hukumar zaɓe tana amfani da ABIS, wato Automated Biometric Identification System, wajen tsabtace rijistar kamar yadda dokar zaɓe ya tanadar. A halin da muke ciki kuma yanzu an gama tsabtace rijistar da aka yi daga ranar 15 ga watan Janairu na wannan shekarar zuwa ranar 31 ga watan Juli da aka dakatar da aikin rijistar zaɓe. An gama aikin tsabtace wannan rijistar, shi ma za a sa lokaci a je a baje shi a mazaɓu wa mutane su yi wannan dubin da ake so su duba ɗin. Idan suka duba, idan akwai wanda suke da ja ko suke da gyara ko akwai wanda ya kamata a cire sunan shi, duka za a cire. Sai kuma a zo a haɗa adadin shi wannan rajista da aka yi tun daga watan Juni na shekarar da ya gabata zuwa watan Juli na wannan shekarar. Adadin rajistar za a haɗa shi da rijistar zaɓe da muke da shi, wato wannan miliyan 84 da muke da shi. Idan aka haɗa da wannan sabon adadin, shine zai ba mu tsaftatacce kuma ingantaccen rajistar da za a yi zaɓe da shi a shekara ta 2023.
To amma wasu ƙungiyoyi sun fara bayyana shakku cewar akwai sunayen da ake da tababa kansu a wannan aiki na tsara kundin sunayen masu kaɗa ƙuri'a.
Shi wannan baje koli na sunayen rijistar zaɓe dama zai ba da dama wa mutane ne su je su duba sunayensu da bayanansu, su tabbatar da komai ya fito kamar yadda suke buƙata. Idan har wanda akwai wanda ya ga an masa kuskure a sunan shi ko shekarar haihuwarsa, ko kuma an saka bayanan shi amma kuma hoto sai ga hoton wani, ko kuma dai aka samu duk wani akasi da bai kamata ba, akwai jami'anmu da za su kasance a dukkan mazaɓun nan da ake wannan baje kolin. Mutum zai je same su sai ya kai korafinsa, za su cike a fom, za su rubuta, za a mishi wannan gyaran da ake buƙata. Yayin da kati ya tashi fitowa, katin shi na zaɓe zai fito da bayanan da yake daidai.
To dangane da zargin gamin bauta na bayanan masu kaɗa ƙuri'a da ake ganin sun soma bulla a cikin kundin sunayen masu kaɗa ƙuri'a fa?
Duba da bayanan da na yi a baya na mahimmancin tsabtace wannan rijistar zaɓen, shi ya ba da damar muka gano wasu rijista da aka yi da ba bisa ka'ida ba a ƙaramar hukumar Oru East da ke jihar Imo. Muka gano akalla kusan mutum 3,316 wanda sunayensu bai kamata ya fito a rijistar zaɓen ba, sai kuma aka ga ya fito ɗin. Muka yi amfani da wannan dama na tsabtace rijista, muka cire wa'annan sunayen daga rijistar zaɓen.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yawun hukumar zaɓe a Najeriya. Yau za a ci gaba da Premier League da za a yi karawa uku bayan da aka ɗage wasan Brighton da Crystal Palace. Cikin gumurzun da za a yi idan an jima, Wolverhampton za ta karɓi bakuncin Manchester City.